Najeriya ta roƙi Chadi da kada ta janye dakarunta daga rundunar ƙasashe ta yaƙi da Boko Haram. Najeriya da Indiya sun jaddada aniyar tallafawa juna ta fannin tsaro da kasuwanci. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta ainar da Lucky Aiyedatiwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Ondo. Gwamna Lawal na jihar Zamfara ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 14 a jihar. Sama da mutane 1000 ne suka samu kyautar injinin ban ruwa a ƙananan hukumomin Bade da Jakusko. Rasha ta ƙaddamar da hari a sansanin makamashi na Ukraine. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamna Dauda Lawal ya buƙaci sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da su baiwa al'ummar su fifiko da tabbatar da adalci a wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Zamfara ta bayyana 'yan takarar jam'iyyar PDP mai mulki a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen ƙananan hukumomin da kansiloli da aka gudanar a ranar Asabar. Wakilinmu da ke fadar gwamnati Ibrahim Abdulmalik na da ƙarshen rahoton.
A yau ranar Lahadi 17 ga watan Nuwamba shekarar 2024, babbar alkalin alkalan jihar Zamfara, mai shari'a Kulu Aliyu, ta rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Hakan ya biyo bayan zaɓen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ZASIEC ta gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Nuwamba, inda jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 14 da na kansiloli 147 a faɗin mazaɓun jihar. Da yake jawabi a taron, Gwamna Dauda Lawal ya ƙalubalanci shugabannin da su guji cin hanci da rashawa tare da rungumar kowa da kowa a gwamnatinsu, tare da kira gare su da su kasance masu riƙon amana tare da sarrafa albarkatu da hanyoyin da za su kawo ci gaba a matakan ƙaramar hukuma. Gwamnan ya bayyana cewa ya yi farin cikin rantsar da shugabannin da kansiloli waɗanda dukkansu mambobin jam'iyyarsa ta PDP ne. Ya kuma gargaɗi sabbin shugabannin da kansiloli da su guji rashin zuwa aiki a kan lokaci, domin gwamnati mai ci yanzu ba za ta lamunci irin wannan ɗabi'a ta yadda shugaba zai yi watsi da aikinsa ba tare da wani dalili ba. Gwamna Dauda ya jinjina wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ZASIEC bisa gudanar da zaɓe da aka amince da shi a matsayin wanda ya fi kowane inganci a tarihin jihar Zamfara. Daga ƙarshe, Gwamna Dauda ya bayyana godiyarsa ga al'ummar jihar da suka yi dafifi fitowa ranar Asabar domin kaɗa ƙuri'unsu cikin lumana da kwanciyar hankali.
May Allah continue to guide us. Assalamu alaikum.
A nasa jawabin, Honorable Manir Mu'azu Haidara, zababben shugaban karamar hukumar Kaura Namoda, ya gabatar da jawabin godiya a madadin dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 14. Ya bayyana godiyarsu irin yadda gwamna ya ba hukumar zaɓe damar gudanar da sahihin zaɓe da ba a taɓa yin irinsa ba a jihar, da kuma irin karamcin da gwamna ya yi na zaɓo su a cikin dubban al'umma domin su jagorance su. Ya kuma shaidawa gwamna cewa insha Allah ba za su ba shi kunya ba.
May Almighty Allah guide us in serving you diligently. Thank you. Wassalamu alaikum.
Bayan kammala rantsuwar, Gwamna Dauda ya gwangwaje zababbun shugabannin da mataimakansu da motoci masu rai da lafiya domin gudanar da ayyukansu cikin jin daɗi da walwala. Ya buƙaci shugabannin da su yi amfani da motocin don cimma manufar da aka sayo su. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Wasu matasa da ke jam'iyyar NNPP mai kayan marmari sun canza sheƙa zuwa jam'iyyar PDP a jihar Taraba.